Ina jin alba'ithul thalith ko?
A cikin sama.
Ba mu karkare shi ba, eh.
Eh, muna cikin magana Ibrahim bin Adham.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalatullahi wa salamuhu al-atamman al-akmalani ala khairil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullahi as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa masu girma, ci gaba da darasinmu da ke zuwa wato kai tsaye ta yanar gizo. Wannan babi cikin littafin al'imam Ibn al-Qayyim, Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, inda yake bayanin abin da ya kira bawa'ithul khalas min adh-dhunub. Bawa'ithu jam'in ba'ith, to abin da ke zaburar da mutum daga ayyukan sabo. Allah tsare mu da su gaba ɗaya. To mun riga mun kai ba'ith na farko, na biyu, muna na uku, musamman muna kan gabar zahidin nan Ibrahim ibn Adham rahimahullah ta'ala. To ci gaba malam.
قال إبراهيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال إبراهيم: إذا جاءك ملك الموت ليقبض روحك فقل له: أخرني حتى أتوب توبة نصوحا وأعمل لله عملا صالحا. قال: لا يقبل مني. قال: يا هذا، فأنت إذا لم تقدر أن تدفع عنك الموت لتتوب، وتعلم أنه إذا جاء لم يكن له تأخير، فكيف ترجو وجه الخلاص؟ قال: هات الخامس.
To, idan ba a manta ba, Ibrahim ibn Adham, yanda aka ce al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi ya faɗa cikin littafinsa At-Tawwabin, sun littafin kenan, shi ya hakaito wannan kissar. Yake ce da shi, in dai har baka son sabon ka ya cuce ka, to ga abubuwa guda biyar ko in tunatar da mu abin da ya gabata.
Na'am.
Kawai wato karkaci arzikinsa. Yace da ai ba zai yiwu ba. Inda ba zai yiwu ba, to kar ka zauna a garinsa ko a ƙasarsa. Yace ai ba zai yiwu ba. To inda ba zai yiwu ba, to ka je inda ba zai ganka ba dan ka saɓe shi. Yace ba zai yiwu malam. To shine na huɗu, qala Ibrahim ibn Adham: idza ja'aka malakul mauti liyaqbida ruhaka faqul lahu akhirni hatta atuba tawbatan nasuha wa a'mala lillahi amalan salihan. Yace to shikenan, na huɗu, idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka, to ka ce da shi, ya kai mala'ika, akhirni, Allah ka ɗan bani lokaci, ka jinkirta min har sai na tuba tukun, tuba ta gaskiya, na aikata aiki dan Allah, aiki nagartacce. To sai ce da shi, la yaqbalu minni. To ai shi mala'ikan mutuwa gafata mal, ai ba zai sare ni ba, ba zai karɓi wannan magana ba.
نعم.
Qala, sai ya ce, man alqa'il?
إبراهيم بن أدهم.
Sai ce, ya hadha, fa anta idza lam taqdir an tadfa'a anka al-maut litatub. To yanzu kai ɗin nan, in dai ka san baka da iko na ka tunkuɗe mutuwa gabarinka don ka samu wai ka tuba, wa ta'lamu annahu idza jaa lam yakun lahu ta'khirun, kuma kai ka san in mutuwa ta zo babu wani jinkiri, dan ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Karshen at-taghabun, taghabun ne al-munafiqun. Tunda yake haka ne, kaifa tarju wajha al-khalas, ta ina za ka ganin tsira kenan? Aka ga masa abu guda huɗu ko? Qala, sai ce da shi, hadil khamis.
قال: هات الخامسة.
To kawo min na biyar malam.
قال إبراهيم: إذا جاءتك الزبانية يوم القيامة ليأخذوك إلى النار فلا تذهب معهم.
Wal yadhu billah.
قال: لا يدعونني ولا يقبلون مني. قال: فكيف ترجو النجاة إذن؟
قال له: يا إبراهيم، حسبي حسبي، أنا أستغفر الله وأتوب إليه.
Ya salam. Ya ce to na biyar, idan zabaniyawa zaratan mala'iku sun zo ran tashin kiyama za su cafke ka zuwa wuta, to ka ce da su ni ba zan bi ku ba. Kala sai ya ce la yad'unani, to ai ba za su ƙyale ni ba ko? La yad ko yada, la yad'unani ko la yad'unani. Ha, so wannan ainihin dalin da fata. Idan ka ce yad'unani ba za su kira da ba, ba haka ake nufi ba. Wala yaqbaluna minni, ai ba za su karɓi wannan magana daga gare ni ba. Qala sai Ibnu Adam ya ce to kaifa tarjun najata idan, ta ya kake tsammanin zaka tsira inda haka ne lamarin? Qala lahu, sai mutumin ya ce da shi ya Ibrahim, Allah gafata mala, hasbi hasbi, kai wannan nasiha ta ka ya isa, ya isa, isa, isa. Ana astaghfirullah, ina neman gafaran Ubangiji, wa atubu ilai. Allahumma ij'alna min al-mustaghfirin wat ta'ibin.
آمين. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الرابع مشهد الغضب والانتقام، فإن الرب تعالى إذا تمادى العبد في معصيته غضب، وإذا غضب لم يقم لغضبه شيء، فضلا عن هذا العبد الضعيف.
Wannan shine nassin maganar Ibn al-Qayyim.
نعم.
Yace abu na huɗu da zai raba ka da sabon Allah shine mashhadul ghadab wal intiqam. Tunanin Allah fa yana da abin da ake cewa fishi. Ko? Allah na fishi. Wa ghadiba Allahu alaihim, kenan Allah yana fishi. Wa na'udhu billahi min ghadabihi ta'ala. Kuma wal intiqam, yana da al intiqam, shine yin azaba ga mai saba mai. Fa inna rabba ta'ala idza tamada al 'abdu fi ma'siyatihi ghadib. Saboda Allah Maɗaukaki in dai bawa ya ci gaba da ɗorewa akan aikin sabo sai Allah ya fishi. Wa idza ghadiba, idan ku har Allah ya fishi, lam yaqum li ghadabihi shay'un, babu wani abun da ya isa ya iya yin tirjiya ga fushin Ubangiji, babu shi. Shine yaqum kenan, ba abin da zai iya tirjiya ya kafe ya ce fushin Allah ba zai iya girgiza shi ba, babu shi. Fadlan an hadha al-abd dha'if, to ballantana kuma bawa cakurkuri mai rauni, wa khuliqa al-insanu Dha'ifa.
ضعيفا.
Yana to wannan maganar Ibn al-Qayyim kenan. Sai shi Abdurrazzaq Badar hafizahullah sai ya ta'liqi.
الأمر الرابع من هذه البواعث غضب الله جل جلاله وانتقامه.
Malam ya ce abu na huɗu na daga waɗannan da suke zaburarwa, wato tuna fushin Allah da kuma intiƙaminsa.
فالله عز وجل يسخط ويغضب ممن عصاه، كما قال تعالى: فلما آسفونا انتقمنا منهم. فإذا حدثت النفس صاحبها بالمعصية فليذكر غضب الله جل جلاله وانتقامه الذي لا يقاومه شيء، فكيف بهذا العبد الضعيف؟
Abdi.
فكيف بهذا العبد الضعيف؟ والله تعالى يقول: ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. فليحذر العبد من فعل موجبات حلول غضب الله عليه وأسباب نقمته وسخطه.
Ya ce to na huɗu cikin abin da ke taimakawa bawa ya nisanci sabon Ubangiji shine ya tuna fushin Allah.
Na'am.
Dan tuna man an mana bitan karatu mu baya. Mashhad na farko me? Ijlalullah. Mashhad na biyu?
Mahabbatullah.
Mashhad na uku? Ni'amullah annazila. Yace ni'imar Allah na saukowa, sabon bawa na kaiwa sama.
Na'am. Na'am.
Sai ce me?
الرابع.
Ai sai wata magana.
Na'am.
Yace aqbih bihi min muqabala. Tar da irin wannan muqabala din. To na huɗu sai ce fishin Ubangiji, a'udhu billah, kan sauko a dalilin sabo, wa na'udhu billahi min ghadabi wa sakhtihi.
Amin.
Yace gashi Allah ya ce ai falamma asafu nan taqamna minhum, lokacin da suka bakanta mana rai sai muka yi musu uquba.
Na'am.
Kenan daga wannan, wato Allah ta'ala yani ana fusata shi jalla jalaluhu. Fa idza haddathat an-nafsu sahibaha bil ma'siya, ko idan misali rai ta riya wa mutum, haddathat, idan zuciya ko rai ta furta wa mutum ya je ya sabo, falyadhkur ghadab Allah, ya tuna ainihin fushin Ubangiji, wantiqamahu, ya kuma tuna wato niƙimarsa, azabarsa dai, alladhi la yuqawimu shay'un, irin abin da ba abin da zai iya masa turjiya. Fa kaifa bi hadha al-'abd ad-da'if, ina ga wannan bawa wanda yake mai rauni. Ko mun karanta wurin ne? To, wallahu ta'ala ya ko Allah ta'ala yana cewa wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, ai duk wanda fishina ya sauka kan shi to ai hawa, a ya gangara cikin halaka da tashin hankali. A'udhu billah, Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Falyahdhar al-'abdu min fi'li mujibati hululi ghadabillahi alayhi, lalle bawa ya ji tsoron aikata abin da ke wajabta saukowar fishin Allah a kan shi, wa asbabi niqmatihi wa sakhatihi, da kuma sabubba ƙofofi na niƙima, niƙima kishiyar ni'ima, wa sakhatihi, da kuma fishinsa. Shi yasa dambe da rai dole ne. Ko ya ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nafsa fattahi. Ji mai Alburda ya ce saɓawa rai, saɓawa shaiɗan daidai iyawarka, ko da sun jaka kai ma ka ja su. To da ka rayuwar nan wato fili ne na rigima tsakanin ka da rai. Shi yasa ce wani hannafsa anil hawa. Allah ka sa fi ƙarfin zuciya.
آمين.
Na'am.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الخامس مشهد الفوات، وهو ما يفوته بالمعصية من خير الدنيا والآخرة، وما يحدث له بها من كل اسم مذموم عقلا وشرعا وعرفا، وتزول عنه من الأسماء الممدوحة شرعا وعقلا وعرفا. ويكفي في هذا المشهد مشهد فوات الإيمان الذي أدنى مثقال ذرة منه خير من الدنيا وما فيها أضعافا مضاعفة، فكيف يبيعه بشهوة تذهب لذتها وتبقى سوء معيشتها؟ تذهب الشهوة وتبقى الشقوة.
Bismillah, subhanallah.
وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. قال بعض الصحابة رضي الله عنهم: ينزع منه الإيمان حتى يبقى على رأسه مثل الظلة، فإن تاب رجع إليه. قال بعض التابعين: ينزع عنه الإيمان كما ينزع عنه القميص، فإن تاب لبسه. ولهذا رأى النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه الزناة في التنور عراة، لأنهم تعروا من لباس الإيمان، وعاد تنور الشهوة الذي كان في قلوبهم ظاهرا يحمى عليه في النار.
Nasallahu salamatu wal afiya.
آمين.
Wannan dogon nassi na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai a matsayin abu na biyar da in mutum ya tuna wannan abun ya isa kawai ya kore ma bawa tunanin sabon Allah a zuciyarsa.
آمين. نعم.
Shi yasa ya ce alkhamisu, na biyar cikin bawa'ithul khalasi min adh-dhunub, mashhadul fawat, haka ya sa masa suna, mahalartar kubucewa.
نعم. نعم.
Kaif, menene alfawat? Misali fata ya wuce, har sukan ce man mata fata, man mata fata, wanda ya mutu shi ya kubuce maka, ina yake?
نعم. نعم. نعم.
Man mata fat. To akan ce fawatul habib. To idan ka ce fawat, ma'ana mutum ya tuna akwai wani alkhairi da zai kubuce wa mutum a dalilin sabo. To malam sai ce tuna wannan ma wani mashhadi ne, shine na biyar cikin mashhadi nawa? 20, sauran mu 15 kenan.
نعم.
Sai ce wa huwa ma yafutuhu bil ma'siyati min khairi dunya wal akhirah, shine abin da zai kubuce wa mutum ya tafi kenan a dalilin sabo, abin da zai kubuce masa na daga alkhairin duniya da lahira.
Wama yahduthu lahu biha min kulli ismin madhmumin aqlan wa da kuma abin da zai faru ga shi mai sabo in yayi sabon zai gamu da mummunan suna cato barawan nan, mazinacin nan, ya bi shi fa kenan, a'udhu billah, yawa mai kisan nan. To malam ya ce a to ya zama ana ma wannan mummunan kallo, ka gamu da fawati, fawatin alkhairin da ya kamata a ganka da shi yanda ake ganin mutanen kirki. To wai mai daɗi ne, mai zafi ne ne kaga shi sa aka ce man sarrahu zamanun sa'atu azmanu, wanda zamanin sabo ɗaya ya faranta masa rai, to azmanu zamunna na bakin ciki za su masa abada. Hango wannan a matsayin mashhadi min al-mashahid allati idan aka kiyaye to wannan yakan zamanto ba'ith min ba'ith al-khalasi min madha?
من الذنب.
Min ath-dhunub. Yake cewa zai haifar masa da suna mummuna aqlan a hankalce. Ƙwarai kuwa, min wanda aka ce da shi kai ka ɗauki misali kalmar tsoro.
Na'am.
Tsoro takan zo a Hausa a ma'ana nawa? Tsoro
Tsoro.
Hausawiyatan takan zo a ma'ana nawa? In ka ce aiwa ne mai tsoron Allah ne, yabo ne ko zagi?
Yabo ne.
To tsoro kan zo a matsayin yabo.
Na'am.
Aqlan wa urfan.
Na'am.
Aiwa ne matsoraci ne, yabo ne ko suka?
A suka ne wannan.
Shi yasa Bahaushe baya cewa wani matsoracin Allah ne. Ba wani ba Hausa ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Hukun taɓa ji?
A'a.
Ai wani mutumin kirki, ai matsoracin Allah ne. La, Hausa ne.
Sai dai mai tsoron Allah ne.
Mai tsoron Allah. Amma in ka ce matsor,
Na'am.
to tsoro kenan. Akwai inda nake so na fito. So kenan kalmar tsoro kan zo a ma'ana mai abin nan biyu.
Biyu kenan.
Takan zo a matsayin suka. Ai yana da tsoro kamar farin kura. Kaga zagi. Kalmar tsoro kuma kan zo tana nufin kafa kafa. Tsoron kan na rasa ainihin darasi ya sa na zo da wuri.
Na'am.
Wannan tsoron nan ai ba zagi ba.
Na'am.
Kaffa kaffa ne.
Gaskiya.
An gane?
Haka ne.
To akwai kuma ainihin tsoro yana nufin shayi.
Na'am.
Eh, wanda ba suka ba ne. Wannan ana kiran tsoro ne jibilli. Annabi Musa Allah ya ƙara masa aminci ya ji tsoro. Dan ya ce ƙulna la takhaf innaka antal a'la.
Na'am. Na'am.
Wani irin tsoro ne wannan? Kowannen mu yana da tsoro wanda yake ba laifi ba ne. A ina tsoron gobara. Laifi ne?
Babu.
Yayi kama da ce tsoro kamar farin kura? To abin da nake cibi in ka kalli tsoro a waɗannan lughawiyat guda huɗu a Hausa misali ka ɗauki ɗayan. In aka ce aiwa ne tsoro kamar farar kura, shi yasa ko faɗin gaskiyar da za ta ceci jama'a daga halaka ba zai iya ba. Tsoron kada abin da na kuɓuce masa. To ya gamu da ar, ya gamu da aibi, ya samu da damaging ostracization ji bature.
Na'am.
Ostracization. An katse shi daga alkhairi kenan. To kaga wannan ya haifar masa da alfawat da malam ya faɗa nan.
Na'am.
Ban gane ko kun gane.
Mun gane.
To kenan da yake cewa ainihin abin da zai haifar masa suna mazmumi aqlan wa shar'an wa urfa wa tazulu anhu min al-asma'il mamduha, kuma daga cikin sunaye abin yabo duk za su gushe su bar shi fa, abin yabo shar'an a shari'a wa aqlan a hankalce wa urfan a al'ada irin ta mutane, convention.
Na'am.
Araftum?
Arab.
Wa yakfi fi hadha al-mashhadi, ay ya ishe kama a irin wannan mahalarta mashhadu fawatil iman. In mutum bai mai da hankali ba sai imani ma ya tafi a dalilin sabo.
Oh.
Mafi haɗarin fawat kenan, saboda sabo yana cin imani. An ce zuciyar mutum takan kasance fara tas ta mumini, sabo sai zama kamar ɗigon baƙar tawada ɗis. In taba sai a shafe, in ya ƙi tuba ya yi tamadi sai ci gaba da yaɗuwa. To daga nan sai game da ainihin rai, shine kalla bal rana ala qulubi. Arrainu shine abin da ke cin hasken zuciya ɗis ɗis ɗis. Da haka ne suka ce wuta kana iya kashe ta Da ruwan kwankwalati. In kai wasa da ruwan tanki sai ka saka. Ko kuwa ku kalli Hausar. Ruwa wuta za ka kashe ta da ruwan kwankwalati, da ruwan cokali. A to asali ai wato kendir ne ya dan faɗi iya nan, da hannu ba za ka kashe shi. To sai kai sakaci, sai ga ruwan tanki ya gagara. Ya shi yasa sabo ana kai masa sabo attack ne da yawan tuba da bari. In ba haka ba sai ga ya dinga cin zuciya, sai a gamu da kuma khatam, shine khatam Allahu ala qulubi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na'udhu min zalik. Aina. To da haka malam ke cewa ya ishi mutum ya gane hadarin wannan mashhad fa, mashhadu fawatul iman alladhi adna mithqala dharratin minhu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wanda shi imani ɗin nan, imani kai mithqala dharra, gwargwadon ƙwayar gadagi ba, wallahi ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Adhafan mudha'afa. Ƙwayar gadagi shine ƙwayar zarra. Gadagi ba gadagi ba. Gadagi daban, gadagi daban. Kun san wannan? Gadagi ai ƙwaya ne, ɗan icce ne da ake ci, yakan sa tambele. Amma gadagi shine ɗan abu firiri fyandoro wanda ba za ka gan shi ba da ainihin gululun ido, sai ka sa ainihin magnifying glass. To shine aka ce wanda ya aikata aiki gwargwadon ƙwayar gadagi, ai mithqala zarra. To imanin nan da ake farasa shi in ba a mai da hankali ba, to imani ko da bai ma kai ƙwayan gadagi ba ya fi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. To sai aka ce kuma saɓo na sa a rasa shi. Ya sa da kai sa. Ai wallah mugun fawat. Sai ce fa kaifa yabi'u, haka ne? To ta yaya da ƙaƙa da wani dalili yabi'uhu zai sayar da shi? Hu lamir menene?
Al-iman.
Al-iman. Inda za ka yi lirabi sai ka ce me? Yabi'uhu ya ƙunshi fi'il da fa'il da maf'ul. Ina fi'ilin? Cikin yabi'u. Fa'ilin mustatir. Wa ba'da fi'ilin fa'ilu. Fa in zahar wa illa fa damirun istatar. Inji Ibn Malik cikin alif. Tayyib. Kenan yabi'u ay dhalika al-asi. Haka ne ko? Hu al-iman. Ta yaya mutum zai sayar da imanin shi? Kenan sai mu ce wannan haƙuri marfu'un bidhamma fi mahallin nasbi maf'ulun bihi. Wala ta yaya zai sayar da wato imaninsa da sha'awa? Sha'awa suka ce wani irin ne a zuci da shi ɗin ke masa zuga su ƙoƙarinsa a gusar da sha'awa da aikinsa, in ka ƙare kuma sai magwalo. Shi yasa ran lahira a cikin suratu Ibrahim aya ta 20 aka ce shaiɗan zai yi yekuwa, zai yi huɗuba. Ya ce wa ma kana li alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Kun gani ne? Ma ana bi musrikhikum wa ma antum musrikhin. Da haka suka ce Allah ya kyashe ka da dariyar maki. Ya wallah. To saboda haka ya jama'a, wato da ƙaƙa zai sayar da imani da sha'awar da lagwadanta ma zai tafi, ma da daɗin zai ƙare. An gane ko? Wa tabqa su'u ma'ishatiha, mummunan sakamakonta ya wanzu. Tadhhabu shahwa wa tabqa shaqwa. Kallona Arabiya ne. Tadhhabu shahwa wa tabqa shaqwa. Sha'awar za ta tafi, jahannamanci zai wanzu. Shaqwa tabewa. Wa qad sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakika labari ko hadisi ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci baya zina a lokacin da yake alhali yana mumini sam. Suka ce da zaran mutum ya sa tsiraici inda Allah ya haramta, sai imani ce ba zan iya kallon wannan, sai imani sai fita, yana reto, yana dingil fefeti. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, cikin abin da nake tunawa, hadisin dan Mas'ud ko?
Aina. Wasu daga cikin sahabbai, sai ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ayyun za'u minhu al-iman, ai ana cire masa shiwa mazinaci wato imani, hatta yabqa ala ra'sihi mithlu dhulla, sai imani ya dinga reto kamar inuwa.
العاصي.
Fa in taba, in ya tuba, khalas, raja ilayhi, sai imani dawo gare shi. Wa qala ba'd at-tabi'in, daga cikin tabi'ai ɗaya ya ce yunza'u anhu al-imanu kama yunza'u anhu al-qamisu fa in taba labisahu. Akan cire imani daga mazinaci kamar da ake cire masa riga, in ya tuba imanin sai ya dawo. Wali hadha, dan haka ne ra'an nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, in ka ce ra'ayul aini kenan, a cikin hadisi wanda Bukhari ya ruwaito cikin sahihinsa, ya ga az-zunat, zunat jam'in mazinata, annabi ya gansu fi tannurin, cikin tanderu, cikin tanderu, kuma oratan, dukkaninsu tubirbir, dukkansu tsirara. Ya ga gangamin mazinata cikin tanderu, in ka so ka ce tukunya wanda take mai tafarfasa, kuma dukkaninsu tsirara tubirbir, a'udhu billah. Li'annahum ta'arraw, domin ai su ma sun tsiraita ne gabarin tufafin imani. Wa'adat tanuru ash-shahwa alladhi kana fi qulubihim tanura zahira, sai zamanto tanuru shahwa, abin da ke bugowa na sha'awarsu wanda ke cikin zukatansu, sai zamanto tannuran gare su, wato tanderu na azaba wanda yuhma alaihi finnar, da haka ake kona su a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu da samu.
آمين.
Wannan zancen Ibn al-Qayyim ne.
نعم.
To sai ta'alikin shi Professor Sheikh Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Badr.
نعم.
An gane ko na gaya muku ubansa malami a jami'a a Madina kafin har yanzu shi ɗan masha Allah yana da nishaɗi. Kuma asalin wannan littafin na gaya muku lacca ce da ya yi a ainihin UAE, United Arab Emirates, ya ɗauko daga littafin Ibn al-Qayyim. Na ce da ku samu littafin babban Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin. Baina.
التعليق. الأمر الخامس من بواعث ترك المعاصي.
Malam ya ce abu na biyar daga cikin masu zaburar da bawa kan barin saɓo, Allah ka samu dace.
فوات الخير.
To me bambancin fawatin ba'ith na huɗu da fawatin ba'ith na biyar? Kuna gane bambanci?
Na huɗu, na biyar dai.
A ashe ba sharhi ne, sharhi ne, masha Allah.
Sharhi fawat, Sharhin sani.
Sharhi ne, na'am. Wato yake cewa na biyar gushewar alkhairi da falala.
نعم.
Ci gaba.
فلو علم المقدم على المعصية كم سيفوته من الخير والفضل لأحجم عنها. ومن ذلك حرمانه من تمام الإيمان وكماله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن.
Waliyahzu billah.
فهذا العاصي بفعله لهذه الكبيرة قد حرم اسم الإيمان التام، واستحق أن يوصف بأنه مؤمن فاسق أو مؤمن فاجر أو مؤمن عاص، وفوت على نفسه خيرات عظيمة في دنياه وأخرى.
Nas'alullah salamata wal afiya.
آمين.
Ya ina zuwa tukun. Ina ne?
الأمر الخامس فوات الخير والفضل.
To malam sai ce falau alima al-muqdimu ala al-ma'siya. Da mai tunkara aikin sabo shine al-muqdim, daga aqdama yuqdimu, yani iqdaman muqdim. Da ya san adadin abin da yake hasara yake kubuce masa na daga alkhairi da falala, la ahjama anhu, wallahi da ya tirje. Domin ihjami shine ka ja da baya, aka ce anta tuhjim, yani tataqa'as, wallahi da ya tirje, da ya kauce gabar sabon.
نعم. نعم. نعم.
Wa min zalika, daga cikin wancananka abin da zai gama da shi, hirmanuhu min tamamil iman, inda za a yi masa kwalailanka Daga samun cikakken imani da kuma cikarsa. Kamar da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, inda ya faɗa: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, mazinaci baya zina a lokacin da yake yana mu'mini, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha huwa mu'min, haka mai shan giya lokacin da yake sha baya sha yana cikin yanayi na mai imani, imanin fita yake. Haka wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, barawo baya sata a lokacin da yake yana mu'min, sai an cire imani. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito, hadisi mai lamba 2475, haka Muslim hadisi mai lamba 50 da ainihin bakwai.
نعم.
Arabtun?
عرفنا. فهذا العاصي
To fa hadha al-asi, wannan mai sabo, yaf'aluhu li hadhihi al-kabira, ko kuma bi fi'li hadhihi al-kabira, a dalilin aikata wannan mummuna aiki, faqad hurima ism al-iman, an haramta masa suna na imani, cikakken imani.
بفعل. نعم.
Wastahaqqa, kai dai kawai abin da za ce da shi, imma ka ce da shi mu'minun fasiqun, ko mu'minun fajir, ko mu'minun asi.
نعم.
Wato ba mu'mini ba ne khalis.
نعم.
Kowa cikin mu nan so yake zama mu'mini khalis.
نعم.
Amma a ce mutum eh to mu'mini ne fasiki ko fajiri, kaga ai sunan imani ya samu tasgaro kenan.
نعم.
Wa fawwata ala nafsihi khairatin azima fi dunyahu wa ukhrahu. Ya tankwabe wa kanshi alkhairai masu tarin yawa a duniyarsa daɗa da kuma lahirarsa. Ci gaba.
ومن فوات الخير الذي يلحق العاصي أيضا.
Na wasu ya ce qad.
ومن فوات الخير الذي قد يلحق العاصي أيضا ذهاب حسناته وأعماله الصالحة. فعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا، فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. قال ثوبان: يا رسول الله، صفهم لنا، جلهم لنا، ألا نكون منهم ونحن لا نعلم.
Sallallahu
قال: أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم، ويأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها.
Ya Allah, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قال قتادة رحمه الله: من استطاع منكم ألا يبطل عملا صالحا عمله بعمل سيء فليفعل، فإن الخير ينسخ الشر، وإن الشر ينسخ الخير.
Allahul musta'an. Yake cewa daga cikin abin da ke haifar da hasara wanda ke riskar mai sabon Allah, aidan komawan zance ko kace dada, zahabu hasanatihi, sai ke ayyukansa na kirki gaba ɗaya sun rushe, wa a'malihi salihah, da ayyukansa na gari. Ba da ka muka gaya maka ba, sai ce fa an Thawban, an samu daga Thawban masa yarda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, annahu qala, cewa annabi ya faɗa: la'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyama, lallai na san wasu mutane daga cikin al'ummata ran kiyama za su zo bi hasanatin, da ayyukan kirki, amsali jibali Tihama, girman su kamar duwatsun Tihama, bidan, wajen haske da kyalkyali. Amma me zai faru? Fa yaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an mansura, sai Allah ya mai da su kamar tarin rairayi abun watsarwa. A'udhu billah. Qala Thawbanu, sai Thawbanu ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, sifhum lana, gaya mana sifofin su, jallihim lana, yi mana warawara dangane da su, daga tajliya ne. Saboda me? Allah na kuna minhum, dan kar mu kasance cikin su. Wa nahnu na'lam, alhali mun sani.
ونحن لا نعلم.
Eh, alhali ba mu sani ba. Sai annabi ya ce, amma innahum ikhwanukum, ai ba wasu ba ne, yan uwanku ne. A'udhu billah. Ba wasu mutane ba ne daga wata duniya, ne yan uwanku ne. Wa min jildatikum, fata kuɗa. Ba ma wannan ba, wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khudun, suna tsayuwar daren da kuke, shine ma'ana magana ya'khudun.
نعم.
Sukan riƙi ibada ta neman yardan Allah yadda kuke yi. Ina matsalar take? Walakin nahum, la ilaha illallah, nan ne matsalar. Sai dai su aqwamun, wasu irin mutane ne, idza khalau, idza khalau. Menene fi'ili madi na khalau in dai fa'ilinsa mufradi ne?
خلا.
Khala. Wa idza khala ba'd ila ba'd. To fi'ilin da ya zo da khala, mudari'in zai kasance
خلو.
Ya khalu.
نعم.
Madin sa fa, abin madin sa amma na jama'a fa, khalau.
خلو.
Na sha faɗin wannan saboda akwai wanda suke cewa jitul masjid wa nasu qad sallu. Kar ka ce sallu, sallau za ka ce.
نعم. نعم.
Sallu ai umarni ne, sallu kama ra'aytu umarni ne.
نعم.
Kai ko so kake ka ba da labari
نعم. نعم.
saboda yanayin babin family ne. Mada madau, salla
مضوا. صلوا. مشى.
masha mashau, khashiya khashiya khashu.
مشوا. قضوا. نعم.
Haka shi ma baka bakau.
نعم.
Araftu?
نعم.
Khala. So kar ku ci karo ne ce sallu, ya zama umarni kake kan ce sallu, sai ka ce sallau wa qad sallau.
خلوا. نعم. نعم.
Araftum?
عرفنا.
Idan za ka yi abin da suke kira ifradul fi'il sai ka ce sallan nasu, ya halatta, mutane sun yi sallah.
نعم. نعم.
Amma idan ka gabatar da fi'ilin sai ka ce annasu sallau.
صلوا. نعم.
Araftum?
نعم.
To wannan fi'ilin dan uwan khala ne, ko da dai shi khala zai zo da ainihin al'al ne mamdud, wancan ko maqsur ko maqsura.
نعم.
To sai yake ce sai dai su wasu irin mutane ne, idza khalau, idan suka keɓanta ba wanda ke ganin su, bi maharimillahi, da ayyukan da abin da Allah ya haramta, intaha kowa sai su keta. Wanda ya zo ya ce idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma tukhfihi anhu yaghibu. Wai idan ka kaɗaita kai kaɗai a wurin da ba kowa, ka ce oh khalawtu, da ba kowa, walakin qul alayya raqib, gaya mare ke akwai fa raqibu. Kar ka ɗauka Allah ya ghafulu sa'atan, yana rafkana lokaci ɗaya, wala annama tukhfihi anhu yaghib, ko abin da kake ɓoyewa tukhfihi gabar mutane, anhu gabarin Allah ya ghibu yana buya. Kar ka ɗauki haka, saboda zaton haka yi ma Allah mummunan zato ne.
نعم.
Allah ka rufe asirinmu, ka raba mu da sharrin kanmu ya Allah.
آمين. آمين.
Araftum?
عرفنا.
Wannan hadisi akhrajahu Ibn Majah fi Sunan, hadisi mai lamba 4000 haka ne da maitan da 45. Al-Imam al-Albani Abu Abdurrahman an-Najati rahmatullahi alai ya inganta a cikin Sad Jim Sahihul Jami' a hadisi mai lamba 5020 da nawa ne?
نعم. Bakwai.
Bakwai. Qala Qatada, wane ne Qatada? Qatada ibn Du'ama Sadusi, daga cikin manya-manyan almajiran Ibn Mas'ud ne ko Ibn Abbas ne?
Abbas.
An ce shi ne yake cewa da ya karanta faɗin Allah ta'ala da ya ce Allah ce da Musa da Harun, Allah ya ƙara musu aminci, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu
يتذكر أو يخشى.
sai ce subhanaka ma altafaka ya Allah bi ibadik idza kana hadha atfaka bi fir'auna alladhi qala ana rabbukum al'a'la fa kayfa yakunu atfuka bi abdin qala subhana rabbil a'la.
نعم. الله أكبر.
Abu na biyu ai shi ya ce ana rabbukum al'a'la, amma Allah ka ce a ce da shi to ina gabawa da shi ya ce subhana rabbil a'la.
قولا لينا. نعم.
Shi wancan ala ne ya ba kan shi, wannan mumini ya da Allah kai ne. Wato irin kasan malamai irin wato ana ma Allah rara gefe ne, kokon bara ba ka ba.
الله أكبر. الله أكبر.
To in kai ma dan adam kokon bara, to Allah fa huwa al-haq ya akhi al-karim.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Qatada kenan. Qatada sai ke cewa man istata'a minkum alla yubtila amalan salihan amilahu bi amalin sayyi'in falyaf'al. Duk wanda ke da iko cikin ku na kada ya bata aiki mai kyau da yayi da wani mummunan aiki, to wallahi haka. Ke ma'ana kamar yana cewa look, kana fada abin nan, the ball is in your court.
In kaga za ka yi iya iya kar ka ɓata aikinka, to fa kana fa da dama. Ma'ana kar ka yadda ka ɓata aikinka na kirki da mummuna. Sai ya faɗi dalili, sai ce fa innal khaira. Wannan ana kiranta ne?
Ba sababi.
Jumla, a'a, jumla me?
اعتراضية.
Ta'aliliya.
تعليلية.
Ta'aliliya, yani illatul fi'l. Saboda alkhairi yansakhu sharra. War ko ba haka ba?
Haka ne.
Alkhairi kan shafe sharri. Wa inna sharra yansakhu alkhaira. Haka shi ma sharri na goge alkhairi. Ko? Qur'ani Allah ta'ala ce me? La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas.
Kaga sharru nasakha khair.
Khalas, khalas. Ya ciyar da dukiya dan Allah fi zahir. Amma kuma yana gori ba dan ni ba ka samu kaza, sai Allah ya ce to ba ka da komai.
Na'am.
Ya to kaga shine misalin sharri da ke bata alkhairi.
Na'am.
Alkhairi kuma ya shafe sharri. Ai gashi nan da yawa ai.
وأتبع السيئة الحسنة.
Tamha? Ku gaya min wani sahabi ne da ya kashe Musailamatul Kazzab a yaƙin Yamama. Ya ce Allah hadhihi bitilka. Ya Allah ka shafe min wancan abin da na yi da wannan abin da na yi. Waye?
Wahshi.
Washi.
Harb.
Me yake nufi? Ya kashe Hamza a yaƙin mai? Uhud. Da aka zo yaƙin Yamama fa?
Ya kashe Musailama.
Ya kashe. An ce shi ya fara wurwuro adda ya caki matsiyaci. Amma wanda ya ƙarisa Musailama wane ne? Abu Dujana, Simak ibn Kharasha. Amma wanda ya fara ɗaukan addan ya gama da shi ya ce Ubangiji, qataltu khairan nasi fil Islam wa qataltu sharran nasi fil Islam. Allahumma hadhihi bitilk. To kenan kaga wannan abin da yayi ai alkhairi ne, yana roƙon Ubangiji share share sa.
Ya goge shar.
To mu ka ce mu ɗan gata ne ga Ubangiji ba kai ƙarya ba. Saboda mu ne al'ummar da aka ba mu abu da za ka yi ɗan kaɗan Allah ya shafi abin da ka yi. Astaghfirullah.
Na'am.
Tubu ilai. Nafila raka'a biyu. Ya akhil karim. To ta yaya ma za ka bari a ce kayan sabo su maka yawa? Sai dai kawai mutane ne mu. Ba kuma ana cewa da kai shikenan ba za ka yi laifi ba ne. Abu ne jibilli ɗan adam ta ne. Amma ka tinkari sabo da gangar wa anta ta'lamu ilmal yaqin. La yani yalla at-tamma al-kubra. Rabbi sallimna rabbal alamin.
Amin.
Nawasil wala tam al-waqt?
Sai mu tsaya haka lokaci.
To sai mu tsaya a nan insha Allah mun samu mun sami da Allah ku yi ƙoƙari mu sauke littafin nan.
Ra'if na biyar.
Yanzu dai mun sami alba'ith na biyar.
Insha Allah. الخامس.
Saura 15. Insha Allah gobe za mu yi halka kila biyu.
Insha
Mu sami ainihin ba'ith na shida da na bakwai in ta kama kafin da abin nan. Allah ya samu dace, ya ratar da mu, ya mana muwafaka.
آمين. آمين.
Da za mu samu mu sake producing da yawa ɗalibanmu na Zaria dan na yawa ke da kuka shiga cikin aslan kai ko waye tamrid din ko ne ko malai ko da dan wani abu sai a bayar a dan same shi da kuɗi fitra. Eh, Allah ya samu dace. Wassalatu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To bismillah.
نعم.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga fata malam, ‘yan uwa da dama suna fatan alkhairi, suna cewa Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum, amin, jazakumullahu khairan.
Allah kuma ya karɓi ayyukan da ake.
Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
Akwai ɗan uwa da ya turo da tambaya mai suna Mubarak Adam Abu Musaddiq, yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya da imani.
Wa iyyak, wa iyyak, wa iyyak.
Malam, ina jihar Legas, ina aiki a kamfani, to kamfanin za su rufe. Zan iya komawa garinmu ganin annoba da ake ciki?
La'alla kana son ka hararo hadithin Imam al-Bukhari wanda Abdurrahman dan Auf ya rawaito ko lokacin da Sayyidina Umar zai tafi Sargh ko kuma in ce Yaman kai ko Sham ne, Allahu alam. Sai suka sauka Sargh, aka ce da shi to ai annoba ta fada. Ku lura, aloba ba fa at-ta'un ba, tsakaninsu da bambanci. Yawa, ta'un daban, aloba daban. To.
To sai ya nemi shawara, ƙarshe aka ce da shi ai annoba ce ta faɗa gari. Sai aka ce to waɗanda ke ciki kar su fita, waɗanda an waje kar su shiga. To la'alla wannan ne ɗan uwa ya hararo, yana aiki ne a Lagos, to kuma kamfanin ya rufe. La'alla ya rufe saboda wannan annoban ne ko ba dan shi ba, Allahu a'lam. To san tambaye ka yanzu, kaddara inda ba su rufe ba, za ka taso? Kila sai mu ce ba za ka taso ba. To amma mu aje wannan gefe, tunda dai ana annoba an rufe, to kar ka kalli dan an rufe za ka dawo gida baka da aiki. Ka kalli zunzurutun hadisin, ka zauna inda kake, ka ringa ɗaukar mataki na kare kai, a dan ka kusato, ka yi kusa da aiwatar da wannan hadisi. Ka gudu ka je ina? Ballantana ma yanzu an riga an sa abin da suke kira lockdown, wato yani an hana yawo, an hana kai kawo. Ka tsaya inda kake, ka lazimci istighfari da karanta Qur'ani da abubuwan da suka kamata. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya.
Akarmakalla, sai 'yan uwa da dama da suke cewa a sanya jagorori gwamnoni a cikin addu'a, Allah ya tabbatar da su akan yanayi da ake ciki da wurin yin
Gaskiya ne, mu mazhabar mu ko tsarin mu da karantarwa gaskiya ta gaskiya ta ɗora mu a kai shine yi ma shugabanni addu'a. Ba wata fa'ida ko alkhairi ka ce za ka dinga zagin shugabanni. Me amfanin zagin su? La, ka yi musu addu'a Allah ta'ala ya gane da su kurakuransu su gyara. Saboda in suka yi abin kirki, kowa zai ga kirkin a ƙwaryan abincinsa. In kuka yi musu baƙar addu'a suka lalace, kowa zai ga lalacewa. Da haka duk waɗanda Allah ya jarrabe su da ragaman mulki a dukkanin matakai, muna fata Allah ya musu jagoranci. Ko shakka babu muna ma shugaban ƙasa Buhari fatan alkhairi. Dukkan wanda Allah ya ba su mulki su kamanta gaskiya da adalci. Kuma waɗanda aka jibinta musu abu su kamanta gaskiya. Na faɗa a khutuba, an ce, ku lura na ce an ce, an ware kuɗi mai yawa ko biliyan 15 ne, tunda an ce a zauna gida, to za a yi amfani da wannan kuɗin, wanda ba ƙaramin kuɗi ba ne, saboda ƙila sauƙaƙawa mutane raɗaɗin zafin wannan zaman gidan. Waɗanda aka ba su, aka jibinta musu, tsoraci Allah. Domin duk mutumin da aka ba shi wannan dama ya mai da shi hanya azurta kanshi, wutan jahannama yake ci. Wannan ita ce gaskiya. Kuma kar ka ruɗu da 'yan yallaɓai, yawanci masu tura ƙarami ne. Ranar da mulkin ya tankwaɓe, su mutane da ka san fa ƙuda ne. Ƙuda in kana da ruwan mangoro zai zo. Ruwan mangoro kana yadda shi ka wanke hannu ba ƙudan. To haka wasu suke misali. So kar ka damu da wasu 'yan ma'abba, 'yan masu kunikanci, ka gansu nan gobe suna tare da wane, in mulkin baya nan suna tare da wane. Ba su da manufa. Su muke kira Agip. Ni Agip ba gidan mai Agip ba. Agip. Any government in power ke. Su ne Agip. Ba gidan mai Agip ba. Any government in power suna tare da su. To wannan su ne 'yan tamori. To muna fata duk masu mulki Allah ya raba su da Agip. Allah ya samu dace.
Akarmakalla, sai a rufa a cika mana da addu'a.
اللهم اهدنا فيمن هديت، عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والغلاء يا رب العالمين. اللهم رد عنا كورونا فيروس. اللهم رد عنا كورونا فيروس والطاعون والأوبئة يا أرحم الراحمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.